A daidai lokacin da sararin samaniyar Kuwait ya turnuƙe da baƙin hayaƙi sakamakon tashin gobarar da harin jirgin kamikaze na Iran ya haddasa a wani ɗakin man fetur a rundunar sojin Amurka. A gefe guda kuma, a karon farko Amurka ta yi ruwan bama-bamai kan wani babban jirgin dakon mai na kasuwanci, sannan ta kaddamar da munanan harin sama a faɗin ƙasar Iran a tsakiyar ranar yau. Masu sauraro, duniya na lilo ne akan wata igiyar yaƙin duniya na uku, kuma kowace dakika da ke wucewa na barazanar sauya tarihin ɗan adam har abada. Sai dai kafin mu shiga tsakiyar wannan gagarumin tashin hankali da ke girgiza duniya, ya kamata ka tabbatar kana da isasshen intanet don bin diddigin wannan labari mai zafi ba tare da yankewa ba. Kuma a nan ne babbar manhajar Cash Pay ta shigo domin ceton aljihunka. A wannan manhaja ta Cash Pay za ka iya sayan datar ka farashi mai rahusa tun daga 1 gig, 2 gig, 10 gig har zuwa 100 gig. Sannan babu ko sisi da za a caje ka, zero charges idan za ka sanya katin waya. Manhajar Cash Pay ta haɗa sauri, inganci da tsantsar rangwame a wuri ɗaya. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar, sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara morar wannan garaɓasa nan take. Yanzu kuma bari mu koma tsakiyar wannan rami na wuta da ke ci a Gabas Tsakiya. Masu sauraro, labarin ya fara ne 'yan sa'o'i kaɗan da suka gabata, a tsakiyar hare-haren da ake kaiwa, inda Iran ta buɗe wani sabon fagen daga na fito na fito da take yi da Amurka. Farar ɗaya, dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato Revolutionary Guard Corps, suka kai wani mummunan hari a wani muhimmin ɗakin ajiye man fetur a ƙasar Kuwait ta amfani da jirgi mara matuki, wato drones. Wannan ya zama sanadiyar haifar da wasu munanan fashe-fashe da kuma wata gagarumar gobara. Sojojin Kuwait sun tabbatar da cewa jiragen na Iran ne, kuma sun ci nasarar kakkaɓo wasu daga cikin jiragen. Kamar yadda suka fitar a wata sanarwar gaggawa, sun ce, "Muna fuskantar hare-haren jirage marasa matuka na makiya sakamakon wuce gona da irin Iran. Muna kira ga 'yan ƙasa da mazauna da su kwantar da hankalinsu, sannan su nufi wuri mafi kusa sannan mafi aminci." Sai dai masu sauraro, wata tambaya mai muhimmanci: me yasa aka kai wannan harin a yanzu, kuma wanne irin makami Iran ta yi amfani da shi? Masu sauraro, duk da cewa har-haren sabbi ne, amma makaman ba sabbi ba ne. Iran ta sake komawa kan amfani da Shahed 136, jirgin da ya zama ɗaya daga cikin mafiya shahara a yaƙin duniya na zamani. Amma mai yasa wannan jirgi mai sauƙin kuɗi yake da matuƙar haɗari, kuma mai yasa ake kiran shi da makami mai linzami, wato cruise missile na talaka? Bari mu ɗan kalli abin da kyau kafin mu wuce. Jirgin Shahed 136 ba a kera shi domin ya kai hari kuma ya dawo gida ba. Jirgi ne na musamman da aka kera shi domin kai hari irin na kashe ni na kashe ka. Da zarar an harba shi, yakan nufi inda aka aike shi ne kawai, ya tarwatsa kansa da zarar ya isa. Masana aikin soja suna kiran wannan da loitering munition. Amma a fagen daga an fi saninsa da kamikaze drone. Tsarin kera shi ya ƙunshi fika-fikai masu siffar alwatika, wato delta shaped. Karamin injinsa na piston da kuma wata kara mai firgitarwa ta sa ana masa lakabi da jirgin babur, wato mop drone. Duk da sauƙin kayan kere-keren shi, an kera shi ne domin wani abu guda ɗaya kacal, wato bugun inda aka nufa daga nesa. Alƙaluma sun nuna dalilin da ya sa wannan jirgin yake da matuƙar haɗarin gaske. Kuɗinsa gaba ɗaya bai wuce dala 20,000 ba zuwa dala 30,000. Nisan zangonsa kuma yana iya tafiyar kilomita 2,500. Sannan nauyin bom ɗin da yake ɗauka yana iya kaiwa kilogram 40 zuwa 50 na manyan bama-bamai masu fashewa. Sannan masu sauraro, ana harba shi ne da kan wani ƙarfen da ake ɗaurawa a jikin babbar mota. Daga nan sai a amfani da wutar roka, wato rocket boosters, kafin daga baya ya ci gaba da amfani da injinsa. Wanda da zarar ya tashi sararin samaniya yakan zama baya buƙatar kowanne matuki. Yana bin tsarin GPS ne da aka riga aka tsara sannan aka harba shi a kai. Manufarsa a bayyane take tun kafin ya tashi, wanda hakan yasa ya zama gagarbadau wajen lalata wuraren ajiye man fetur, sansanin soji, na'urar rada da muhimman gine-gine. Amma masu sauraro, babban tashin hankalin da kuma ƙarfin Shahid ba wai a saurinsa ba ne, a'a, sai dai a arharsa ce. Jirgin bai wuce dubban daloli ba, amma yana tilasta wa makiya su harba makamai masu linzami na sama da dala miliyan 1 domin kakkaɓo shi. Kuma Iran ta samu wata ƙwarewa a wannan dabarar. Da wuya ta harba guda ɗaya kawai zuwa wani wurin. Maimakon haka tana harba su a cikin tawaga kamar gungun tsuntsaye, wato swarms. A wasu lokutan ma har guda 100 a lokaci guda. Manufar ta zama ita ce gajiyar da na'urorin kakkaɓo makamai na makiya, a cinye musu makamai na miliyoyin daloli, sannan a bar wasu jiragen su tsallake su je su kai hari. Sannan jirgin baya gudu irin na makamai masu linzami, amma ƙarar injinsa tana da ƙarfi matuka da gaske.
kuma yana da wuyar dakatarwa a lokacin da yake shawagi a ƙasa-ƙasa. Sannan siffar fuka-fukansa na rage damar ganinsa akan rada. Ta hanyar bi ƙasa-ƙasa yana kaucewa ko rikitar da na'ura har sai ya isa kusa da inda zai dira kafin ta hango shi. Wanda masu sauraro, idan kun fahimta, ga Iran jirgin Shahed 136 ya wuce batun jirgi kawai. Makami ne mai arha, a lokaci guda kuma hannun Iran ne da ke isa ko ina a faɗin yammacin Asiya ba tare da jefa rayuwar matukan jirgin yaƙi cikin haɗari ba. Kuma wannan zai koya mana wani darasi: yaƙin zamani ba ko da yaushe ake cinsa da manyan makamai ba. A wasu lokutan mafi ƙanƙantar makamai su ne ke sauya salon dagar. Yanzu kuma bari mu koma mu kalli fagen dagar inda ake gwabzawa tsakanin Amurka da Iran. A karon farko tun bayan sake ƙaƙabawa Iran takunkumin hana zirga-zirgar ruwa, Amurka ta harbi wani jirgin ruwa na kasuwancin dakon man fetur. Wani jirgin yaƙin Amurka ya harbi jirgin da makaman Hellfire domin nakasa jirgin ruwan wanda ake zargin ya nufi tashar jiragen ruwa ta Iran bayan ya ƙi jin kashedin da aka yi masa. Wanda wannan ya nuna wani gagarumin tashin hankali a rikicin da ke ci gaba da faruwa tsakanin Washington da Tehran. Amurka ta bayyana ƙarara cewa duk wani jirgin ruwan da ya ƙoƙarin karya takunkumi, to fa zai fuskanci matakin soji. Kamar yadda rundunar tsakiya ta Amurka, wato US Central Command, ta sanar, jirgin mai suna MT Bella yana ɗauke da tutar kasuwanci ta Curacao, sannan yana tafiya ne zuwa Kharg Island, wato babbar tashar man fetur ta Iran. Fadar Pentagon ta ce jirgin fanko ne, ma'ana dai baya ɗauke da man fetur a lokacin. Sun yi ƙoƙarin dakatar da jirgin kafin ya isa ruwan Iran, amma sai dai bai ji abin da suka gaya masa ba. Wannan ya sanya ya zama shine hari na farko tun bayan da Amurka ta sake toshe hanyoyin ruwan. Wanda nan take munanan hare-hare suka biyo baya. A karon farko gwamnatin Trump ta kaddamar da hare-haren sama a tsakiyar rana a faɗin Iran. Dakarun na Amurka sun kaddamar da hare-hare a jere, inda suka yi lugudan wuta kan kariyoyin gabar teku, wuraren harba makamai masu linzami na cruise missile, cibiyoyin kera drone da dukiyoyin sojojin ruwa na Iran. A cewar jami'an Amurkan, wannan wani yunkuri ne da ke nufin karya ƙarfin Iran na yi wa zirga-zirgar jiragen ruwan kasuwanci barazana a mashigin ruwan Hormuz. Da yake jawabi gabanin isarsa taron tsaro da kere-kere, wato Defense and Innovation Summit a Pennsylvania, Trump ya bayyana cewa ya yi amanna Tehran tana son cimma yarjejeniya da Washington. Sai dai ya biyo bayan wannan magana da wata kakkausar sanarwa. Ya ce, "Komai yana tafiya da kyau tsakaninmu da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma sai dai a yanzu ba su cika farin ciki ba. Kamata ya yi a ce an musu fata-fata tun shekaru 47 da suka gabata, amma ba a yi ba, sauran shugabanni ba su yi abin da ya dace ba. Ya kamata su yi tun da daɗewa, wanda a lokacin abin zai zo da sauƙi sosai. Amma a yanzu suna matuƙar son sulhu, ba sa son abin da muke yi. Sai dai za mu gani ko za mu iya sulhu da su ko kuma za mu kawo ƙarshen abin ne baki ɗaya. Ba na son ba da ƙayyadadden lokaci, amma su sun sani labarin ya kusa, gara ma su shiga taitayinsu." Sai dai masu sauraro, duka wannan bai wuce ba tare da martani ba. Rahotannin baya-bayan nan sun ce rundunar IRGC ta Iran ta harbo wani jirgin Amurka mara matuki a sararin samaniyar kudancin tashar jiragen ruwa ta birnin Bandar Abbas. Kamfanin dillancin labarai na Fars ya ce tsarin tsaron sararin samaniya na IRGC ya lalata jirgin baki ɗaya. Sannan zuwa yanzu babu wani martani na gaggawa daga Amurka kan wannan ikirari na Iran. Iran ta mai da martani kan hare-haren baya-bayan nan da Amurka ta kai a faɗin ƙasar, inda ta ce sojojinta sun kai hari kan sansanonin sojan Amurka a ƙasar Jordan. Sannan kamar yadda gidan talabijin na ƙasar ya sanar, an sake kai hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa ƙirar kamikaze kan sansanonin sojojin Amurka da ke faɗin Gabas Tsakiya. Rundunar ta IRGC ta ce hare-haren nata sun samu hanyoyin sadarwa, ɗakunan ajiye man fetur da dakarun Amurka suke amfani da su. Sannan Tehran ta yi Allah wadai da hare-haren Amurka, inda ta kira su wani mataki ne na zagon ƙasa da zalunci. Hukumomin Iran sun ce hare-haren bayan nan na Amurka sun haifar da asarar rayuka da dama a faɗin ƙasar Iran. Ma'aikatar lafiya ta Iran ta sanar da cewa akalla mutane 37 ne suka mutu, sannan wasu da dama sama da mutum 300 sun jikkata a hare-haren. Sai dai bayan waɗannan hare-haren, shugabannin Iran sun fitar da wata sanarwa mai matuƙar ban tsoro, inda suka ce, "A yau tsaron ƙasarmu gaba ɗaya ya ta'allaka ne kan kiyaye tsare-tsaren Iran a mashigin ruwan Hormuz. Makiya suna son karya wannan tsare-tsare na Iran da ƙarfin tuwo. Makiya na matsa lamba don su biya diyya akan kashin da suka sha. Amma Iran ta dogara da ƙarfinta kuma ba za ta bari a mata dole ba." A gefe guda kuma masu sauraro, babban mai shiga tsakani na ƙasar Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, ya nuna shakku kan makomar yarjejeniyar zaman lafiya da aka sanya wa hannu tsakanin Amurka da Iran a watan Yuni. Wannan yarjejeniya ta tanaji kwanaki 60 na tattaunawa don samar da maslaha a faɗin yankin baki ɗaya. Amma ganin yadda dukkan ɓangarori biyun suka koma musayar wuta, makomar yarjejeniyar tana ƙara fuskantar rashin tabbas. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi kira da a samu haɗin kan ƙasa baki ɗaya. Ga abin da ya ce: Matakin farko shine dole ne a kiyaye haɗin kan cikin gida. Duk wani aiki ko wata kalma da za ta haifar da rarrabuwar kawuna a cikin al'umma, to fa tabbas za ta rage ƙarfinmu. Wannan na nufin tun kafin Amurka ta iya kawo mana matsala, mu da kanmu za mu jawo wa kanmu matsala. Saboda haka mu guji duk wani saƙo da zai iya haifar da rarrabuwar kawuna da fitina. Kuma wannan shine abu mafi muhimmanci. A ƙarshe, masu sauraro, za mu iya cewa a kowace sa'a da ta wuce, rikicin Yammacin Asiya yana ƙara shiga wani irin mummunan yanayi ne. Hanyoyin diplomasiya gaba ɗaya a buɗe suke bisa takarda, amma a aikace a ƙasa, sautin makamai masu linzami ya fi ƙarfin sautin tattaunawar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.